أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Yan uwa masu kallo da sauraro, muna ƙara taya junanmu ta'aziyya da jaje na wannan aika-aika da ta'addanci da aka aiwatar akan Ahlul Bait alaihi salatu wassalam ƙarƙashin jagorancin Imam Husaini da sahabbansa da kuma 'yan gidansa baki ɗaya. To idan ba mu manta ba, muna jin irin waɗannan la'anannun mutane yadda suka tanadi kansu sosai. Yanzu muke ganin ma wasu tun daga tsatso ne, a asali daga haihuwarsu ne ma aka samo matsaloli ɗin, saboda mutum na ƙarshe wanda ya kai ga zuwa yana musun kusanci da falala da ɗaukaka ta Imam Husaini ga manzo sallallahu alaihi, a gurin manzo sallallahu alaihi wa sallam, mun ji wane ne ma babansa. Asali babansa ya taɓa musulunta a lokacin manzo, ya bar musulunci, ya fita daga musulunci, sannan aka kama shi a fagen daga, ya zo yana yaƙar musulunci, aka kama shi ya zama bawa, ya sake musulunta, har Abubakar ya ɗauki ‘yar uwarsa ya bashi Ummu Farwa, ita ta haifa masa wannan Muhammad ibn al-Ash'ath ɗin. To amma ga Imamu Sadiq bakin ma'asumi zai gaya mana shi wane ne. Ma'anar wannan kissar kafin mu je ga fagen daga shine, yan uwa mu ne mu ƙara tuna kamar yadda muke faɗa, mutum ya san irin zuri'ar da zai tanada, ya san irin gidan da zai je ya aure. Gaskiya wannan mutumin ka san irin wanda zaka dinga baiwa yarka. Kaga dai yanzu shi Khalifa Abubakar ya ɗauki Ummu Farwa yar uwarsa ce ya baiwa mutum, sannan ga abin da ya je ya haifa, saboda ga yanda uban yake, shi ma ga yanda ɗan ya zo ya zama. To Imam Sadiq yana gaya mana wata babbar magana, wacce wannan maganar ita ma kaga muhimmiya ce sosai, wacce za ta ƙara nuna mana tsatso yana da muhimmanci wajen kasancewa da tasiri da kuma kyakkyawar aƙiba zuwa ga tsatso, wato asali yana da taka rawa. Imam Sadiq alaihi salatu wassalam yana cewa inna Muhammad a innal ash'atha, shi wannan Ash'as ɗin baban Muhammad ibn al-Ash'ath, kana min mushawiri Abdurrahman ibn Muljam al-Muradi la'anatullahi alaihima. Shi yana cikin masu baiwa Abdurrahman ibn Muljam al-Muradi wanda ya kashe Imam Ali din alaihi salatu wassalam. Kaga abin mamaki, yana cikin sahabbai, yana cikin munafukai na zahiri tare da Imam Ali a lokacin sauran yaƙoƙi, alhali yana jasusanci ne wa Mu'awiya. Kuma bayan an gama yaƙoƙi yana cikin su Abdurrahman mai baiwa Abdurrahman shawara kenan, ta yadda Abdurrahman ya zo ya iya samun dama, tunda dama ai sai da ɗan gari akan ci gari. Shi munafiki ne, yana tare da shi, yana munafurtar, yana zama munafikin Mu'awiya ne, kuma mai ba da shawara ga Abdurrahman ibn Muljam fi qatl Imam Ali alayhi salatu wassalam. Wa sammat bintuhu, sannan yarsa ce kuma, abin mamaki, yar shi wannan Muhammad ɗin Ash'as ɗin Ja'adatu, ita ce yar uwar wancan Muhammad ɗin da ya zo yake ga Imam Hussein yake kore ka. Inna lillahi, wannan zuriya dai bata yi albarka ba. Kenan shi Ash'as shine baban Ja'adatu wacce ta sanya wa Imam Hassan alaihi salatu wassalam guba. Kenan dan uwanta kuma shine wanda ya zo yake kore karaba da kusanci na Imam Hussein alaihi salatu wassalam ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga babansu ɗin kuma shi ya kasance ya musulunta a lokacin manzo, ya bar musulunci, ya tafi ya koma ɓangaren kafirci, ya dawo yaƙar musulunci, aka kama shi, sannan ya zo ya haifi waɗannan mutanen. So Allah Ubangiji ya kiyaye mu, Allah ya sa mu dinga sa hankali muna lura wajen da wa za mu dinga haɗa zuri'a. ‘Ya'yanmu in sun tashi haɗa zuri'a, da wa zai kamata mu dinga haɗa zuri'a da su, saboda gudun irin wannan faɗawa musiba ɗin. Kai kana ganin kayi bakin ƙoƙarin ka, kana kayi abubuwa na da ikhlasin ka, amma ka je garin haɗa zuri'a da wata mummunar dangi, wasu mummunan dangi ko marasa tarbiyya ko kuma masu son duniya ko wani abin da ya kama da haka, ka zo daga ƙarshe zuri'arka ko ta ɓangaren ‘yarka ko ta ɓangaren ɗanka su zo su faɗa irin wannan ƙiyayya da Ƙiyayya ga mabiya ko ga Ahlul Bait alaihi salatu wassalam baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Shine nan sai yake cewa wasammad ibnatu Ja'ada, 'yarsa Ja'adatu ta sanya guba ga al-Imam al-Hasan alaihi salatu wassalam. Wa qatala ibnahu al-Khabis, sannan ɗansa Khabisi Muhammad ibn al-Ash'ath shi kuma ya yaƙi Imam Hussein alaihi salatu wassalam yawm tafi, ranar 10 ga watan Muharram ɗin nan da muke ciki, ranar 10 ga watan Muharram ta shekara ta 60 bayan hijira. Fayalaha min a'ilatin mujrima, yace tir ina irin ya aka ake samun irin wannan mummunar mujrima, lalatacciyar tsatso, lalataccen dangi, a ina ya aka ake samun irin wannan? Don haka muna ga ƙara baiwa junan mu shawara, lalle mu dinga kula wajen haɗa zuri'a, wajen haɗa aurarraki, da kuma irin zaɓin abokin zama ko ɗanka zaɓen masa, taimaka masa da shawarwari wajen zaɓar abokiyar zama. Hakanan ‘'yarka wajen nema mata mumini wajen auratayya, saboda gudun irin waɗannan faɗawa musibu ɗin ga zuri'a. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. To ana cikin wannan ne sai Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya tashi ya niyyar ya zo ya huɗubarsa ga al'umma ta wannan rana ta safiyar ranar Ashir kenan, ranar 10 ga watan Muharram. Aka ce sun mada'al Hussein alaihi salatu wassalam, bayan wannan rashin mutunci da rashin kunya da wannan la'ananne Muhammad ibn al-Ash'ath ya zo ya Imam Husaini yana ƙoƙarin kore karabarsa, har Imam Husaini ya mar addu'a ta afka masa, ta karɓi yanzu yanzu. Sai ya zama Imam Husaini ya sa a sake kawo mar abin hawansa. A faraki baha, ya hau abin hawan, wanada bi sautin alin, ya kira da babbar murya, yasma'uhu julluhum, mafi yawan mutanen da suke gurin suna jin sautin Imam Hussein alaihi salatu wassalam saboda daga muryar da yi. Sai yake cewa: ayyuhan nas, ya ku mutane, isma'u qawli, to ku saurara sosai ku ji magana ta a irin wannan halin da ake ciki na yanzu, ku saurara ku ji. Wala ta'jalu, kada ku yi gaggawa, ku daina gaggawa ya ku wannan runduna da kuka taho da niyyar yakar mu. Ku saurara ku ji maganganun yanzu da zan ƙara gaya muku na yankan hanzari. Hatta a'izakum, har in yi muku wa'azi, bima huwa ahaqqu lakum alayya, ga abin da ya fi alkhairi a gare ku a kaina. Wato wannan abin da kuka yi niyyar yi, ina son in faɗa muku abin da ya fi alkhairi a gare ku dangane da ni. Wa hatta a'taziru ilaikum min maqami min maqdami alaikum, in kuma samu uzuri dangane da wannan gabatowar zuwan da ne wannan gurin alaikum a kanku. Fa in qabiltum uzri, idan kun karɓi uzuri na a irin wannan lokaci na ranar 10 ga wata, wa saddaqtum qawli, kuma kuka gaskata magana ta da zan faɗa muku ita yanzu, wa ataitumuni an nasafa min anfusikum, sannan kuka yi min adalci ga kawo kanku, kuka bani lokaci, kuka bani dama, kuntum bizalika as'al, ce to wannan a gare ku zai zama arziki ne gare ku, wato tsira ne gare ku, arziki ne gare ku. Walam yakun lakum alayya sabilu, sai ku rabu da ni, ku rabu da ni, ba ni ba ku, kowa ya kama hanyarsa. Wa in lam taqbalu, idan kuma ba ku karɓi uzuri na ba, walam tu'tun nasafa min anfusikum, yace to idan ba ku karɓi uzuri na ba, kun ƙyale ni, fa ajma'u amrakum wa shuraka'akum, to ku tattara al'amuranku da ku da wa'inda kuke tare da ku, sun la yakun amrukum alaikum gummatan sun maqadu ilayya wala tunziruni. Yace babu wani abu, babu wata damuwa tsakanin, yace ni tsakanina da ku babu wata damuwa, babu, sun maqadu ilayya, sannan to sai ku je ku yi hukuncin ku a gare ni, wala tunziruni, kada ku saurara. Wato tunda kun riga kun yi niyya, ba abin da ne muku, babu wani abu, babu koman komai. Ku dai yanzu a kashin kanku, kowanne ɗaya bayan ɗayan ku da za a tambaye shi menene Abi Abdullahi Al-Husaini yayi masa, shin faɗa kuka taɓa yi, wani abu ya ɗauke muku, wata bakar magana ya gaya muku, duk babu wannan. So tunda babu wannan, amma duk da wa'azozi da duk aka yi muku ba ku ji ba, sosai Imam Husaini ke cewa to shikenan, sai ku je ku duk ku gabatar da abin da za ku gabatar, kada ma ku saurara. Inna waliyallahu, domin lallai fa Allah subhanahu wata'ala shine waliyin wanda kuma ya saukar. Allah subhanahu wata'ala shine waliyina, shine bacincin lamarina, wanda ya saukar da littafin nan, wa huwa yatawalla salihina, wato littafin Alqur'ani kenan, kuma shine wanda yake jibintar al'amuran Inganta nagartattun bayi as-salihin. Sun hamidallah, bayan ya faɗi wannan maganar aka ce sai ya gode wa Allah subhanahu wataala, ya yabi Allah, wa salla ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yayi salati ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan yayi salati ga mala'iku da annabawa. Wa qala fi zalika, sai ya ce ma la yuhsi zikruhu wa lam yusma mithlukum qablahu. Yace wannan abin da kuka kirkira a yanzu ba a taɓa samun kafin ku wasu sun irin wannan ba, wala ba'adakum ablagu fi mantiki. Ba ce wata huɗu ba da yayi ta wacce ba a taɓa samun wani yayi irin ta ba, kuma ba wata magana wacce ta kai hikima da balaga irin wacce Abi Abdullahi Husaini yayi a wannan lokacin. Summa alhamdulillahi allazi khalaqa ad-dunya, aka ce ya gode wa Allah da ya halicci duniya, fa ja'alaha daru fana'in wa zawali, ya sanya ta ita duniya din gida ne na karewa da kuma gushewa. Mutasarrifatun bi ahliha halan ba'da hal, kuma tana jujjuyawa mutanen cikinta ko abubuwan cikinta daga wani hali zuwa hali, misali daga sabo zuwa tsoho, daga yaro zuwa babba, daga matashi zuwa tsoho. Hakanan dai duniya tana canja abubuwa. In ka siyo abu sabo ko ya yake, ko da ba mutane bai, wata rana wata rana da tsawon zamani sai ga ya koma tsoho. To dai tana canja abubuwa daga hali zuwa hali. Falmagaruru man garratu, to fa ruɗaɗɗe shine wanda wannan duniyar ta ruɗe shi. Ba wani ruɗaɗɗe a wannan duniyar sai wanda ita wannan duniyar ta ruɗe shi. Wa shaqiyu man fitnatu, wato wanda kuma ya zama shaqiyi dan wuta la'anannan Allah shine wanda wannan duniyar ta fitine shi, wato wanda ya zama ya fifita wannan duniyar akan lahirarsa. Fala taghurrannakum hadhihi dunya, dan haka ina ƙara kiran ku kada ku yadda wannan duniyar ta ruɗe ku. Fa innaha taqta'u raja'a man rakana ilaiha, wallahi tana katse dogaran wanda ya karkata zuwa gare ta. Wato idan ya zama duniyar ka karkata zuwa gare ta, katsam zaka ji kawai ta katse ka, mutuwa ta zo ta ɗauke ka. Wato khayyabu tama'a man tama'a fiha, sannan tana taɓar da kwaɗayin wanda ya kwaɗayin ita duniya ɗin. Duk inda ka kai da kwaɗayin ka, wata za ta taɓar da kai ta yanke, ko ka rasa duk abin da kake kwaɗayin ɗin a duniyar, ka rayu a wulaƙance, ko kuma abin ya samu nan da nan ta yanke wannan kwaɗayin naka. Wa arakum qad tama'atum, sannan ina kallon ku fa yanzu kun haɗu ala amrin, akan wani al'amari, qad akhta'atumullaha fihi alaikum, sannan kun saba wa Allah subhanahu wataala akan wannan al'amarin da kuka haɗa a kansa. Wa arada bi wajhi al-karim ankum, sannan Allah subhanahu wataala ya juya fuskarsa, ya kau da kai daga gare ku saboda wannan mummunan abin da kuke so ku aikata. Wa halla bikum niqmatahu, kuma Allah ya saukar muku da azabarsa zuwa gare ku. Kawai gani ne ba ku yi, abin da kuke jira kawai shine ku aikata wannan mummunan abin, azabar Allah ta sauka zuwa gare ku. Wa jannabakum rahmatahu, sannan Allah subhanahu wataala na ga ya nesanta ku da rahamarsa mai faɗi. Fa ni'imar rabbu rabbuna, kai alhamdulillah, madalla da ubangiji, ubangijin nan namu. Wa bi'sal abidu antum, tir da bayi, bayi irin waɗannan bayin ku kenan. A qarartum bi ta'a, shin kuna ikirari, kuna bayyana cewa wai ku mabiya ne na Allah subhanahu wata'ala? Wa amantum bir rasul, kuma kuna cewa wai kun yi imani da Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Summa innakum zahaftum ila zurriyati, sannan ku yunƙuro zuwa ga zuriyar shi manzo din sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa itratihi, da danginsa, turiduna qatlahum, kuna shirin kashe su. Laqad istahwadha alaikum ash-shaytan, lalle shaytan ya riga yayi rinjaye akan ku. Fa ansakum zikrallahi alazim, sai ya mantar da ku ambatan Allah subhanahu wata'ala mai girma. Fatabbal lakum, to dan haka tir da ku, wali ma turiduna, da kuma tir da abin da kuke so ku aikata a irin wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imam Hussein alaihi salatu wassalam yayi kalmar nan ta irja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yake cewa haula'i, waɗannan ƙaumin mutane ne, kafaru, sun kafirce, ba da imanihim. To wannan abun, wannan kalmar ta Abi Abdullahi Husaini ita ce ta sa muke ganin ba su cancanci duk waɗanda suke da hannu wajen yaƙar ahlul baiti da niyya da sani, to ba su cancanci kalmar shahada, wato ba su cancanci amincin musulunci ba. Duk waɗanda suke ƙiyayya ta tsanani, saboda Abi Abdullahi ya ce waɗannan mutanen da suka tunkaro da ƙiyayya da shirin kashe ni, to sun riga sun kafirta ba da imani, bayan da sun yi kalmar shahada. Fa bu'udan lil qaumiz zalimin, yace tir da mutane azzalimai. Abi Abdullahi Husaini yake fuskantar waɗannan mutane na gaya musu. Faqala Ibn Sa'ad, aka ce lokacin da Imam Husaini ya kai wannan gurin, sai Ibn Sa'ad yake ce wailakum Kallimuhu fa innahu ibnu abihi. Sai Ibn Sa'ad la'anannan Allah yake cewa ku yi magana da shi Abi Abdullahi mana. Imam Hussein yana ta faɗar waɗannan maganganun akan ku, kuma ku mayar masa da martani mana. Wallahi law waqafa fikum hakaza yawman jadidan laman qata wala ma husira. Wallahi da a ce irin wannan ya tsaya a gabanku a irin wannan rana ɗin, to da bai samu damar yanke irin wannan maganar. Wato da a ce abin da nake zata yanda kuke garaza ɗin nan, da wani mutum ne a gabanku ya zo ya tsaya a gabanku yake irin wannan maganar, da bai kai ga yanke magana, bai kai ƙarshen maganarsa ba, na zaci cewar da kun ga bayansa, wato da kun yanke rayuwarsa ta hanyar gamawa da shi kafin ya kai ƙarshen maganarsa. Faƙa aka ce fataqaddama Shimr ibn Sa'ad ibn Ziljawshin. Shimru ibn Ziljawshin lokacin da ya ji irin wannan maganar ta shugabansu wanda yake jagorantar su Umar ibn Sa'ad la'anannan Allah, aka ce sai ya gabato yake cewa ya Hussein, ma hadha allazi taqul, menene wannan kake faɗa mana? She Shimru ibn Sa'ad la'anannan Allah sai ya matso yake ce da Imam Hussein, me kake faɗa mana ka, me kake faɗa? A fahimna hatta nafham, a fahamana, wai ka fahimtar da mu sosai mu gane, ba mu gane me kake nufi ba, fahimtar da mu mu gane me kake cewa. Sai Imam ya ƙara ce masa la ta'ajilu, kada ku yi gaggawa, a wallahi ataitukum hatta atatni la tasta'jilu. Yace ma ataitukum, ina sake tana muku ne cewar ku sani ban zo nan nahiyar ba, gaba ɗayan nahiyar Kufa da Iraki da sauransu ban zo ba har sai da saƙonninku suka je gare ni fa akan in taho nan. Yana ƙara tana musu bi anna sunnata qad umitat, kuna ce da ni a ariyar Kufa gaba ɗaya sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallam an kashe ta saboda Banu Umayya da sauran sun zo, barin Amirul Muminin da wannan shugabannin da suka zo bayansa. Ya ce to wannan abin sunna ta mutu kuka ce na zo. Wan nifaq qad najama, nifaq ya mamaye mutane, zukatan mutane. Wal hududu qad uttilat, sannan ba a yin hududi, ba a hukunce hukunce na addini na Allah subhanahu wataala na gaskiya. Fa aqdama la Allah, fa aqdim, kuka ce da ni in gabato, la Allah yuslihu bika al'umma, kuka ce in tawo watakila Allah zai gyara wannan al'ummar, abubuwan da suka ɓaci, sunnar da ta mutu, hukunce hukunce da aka attala aka dakatar da su ba a aikin da su, ku kuka tura min waɗannan a takaddun. Dan haka fa ataitu, sai nazo. Fa idza karhitum zalika fa ana arji, idan yanzu kun canja ba kwa son wannan abin da kuka kira ni domin sa na gyara da dawo da sunnar Allah da ta manzo sallallahu alaihi wa sallam, to shikenan ku ƙyale ni in koma inda na fito. Sun maƙal aka ce sai ya sake cewa ayyuhan nas, Imam Hussein yake cewa ansibuni man ana, ku saurara ku ji, ku dangana, ku sani, kun sani wai ni wane ne? Summa irji'u ila anfusikum, ku kalle ni ku tuna nasabata, ni wane ne tukunna, ku tuna nasabata, sannan ku koma zuwa ga kawo kanku, wa atabuha, ku yi tir da wannan abubuwan da kuka zo aikata, rayukanku da ta zo yin wannan mummunan aikin da niyoyin da kuka zo da su, ku yi tir da wannan abin da kuka zo yi. Wanzuru hal yahillu lakum qatli, sannan ku koma ku yi tunani, ku kalli rayuwa, ku kalli addini, ku kalli komai, ku kalli mutuntaka ma, shin ya halasta gare ku ku kashe ni? Wanti haki hurmi, sannan ku keta alfarmata a dangane da iyalina da matana da 'ya'yana da ƙannena. Alastu ibni binti nabiyukum, shin ni ba dan yar annabinku bane? Abi Abdullahi Husaini a wannan gabar ta kusan fara yaƙi yake sake tana musu ko za su tuna su juya su samu rabo. Wa ibn wasiyyati ibn ammihi, sannan kuma ni ba dan wasiyin manzo sallallahu alaihi wa sallama bane. Wa ibn aulal mu'minina billahi wal musaddiqu li rasulillah, sannan ni dan farkon muminai ne da Allah subhanahu wataala, wanda ya fara imani da manzo, da Allah da manzo bayan nan, sannan wanda ya gaskata manzo na farko sallallahu alaihi wa sallam, wa bima ja'a bihi, kuma ya gaskata ya imani da abin da manzo ya zo da shi min indil rabbihi. Awalaysa Hamza, shin Hamza ba kakana ba amina bane? Amma abi, yace ashe sayyidina Hamza ammin manzo sallallahu alaihi wa sallam kun manta ne, shi ba ammin babana bane? Awalaysa Ja'far at-Tayyar ammi, alaysa Ja'far at-Tayyar ɗinnan da manzo yake faɗa ya faɗi falalarsa ba ammi na bane, ba dan uwan mahaifina bane? Awalan yablughukum Qaulu Rasulullah, shin faɗin manzo sallallahu alaihi wa sallam bai zo gare ku bane? Li wala aki, faɗin manzo a kaina da ɗan uwana Imam Hassan, inda yake cewa hadhani sayyida shababi ahlul janna. Shin kun manta da wannan ko ba ku ji bane? In kun manta, yanzu ina tuna muku cewa a manzo ya faɗa, yake cewa wa qauli inni mukhallafun fikum thaqalain. Wani gurin yake cewa shin kun manta faɗin manzo ne cewa mukhallafin fikum saqalaini, zan bar muku sakalai nawaya guda biyu, inda yace kitaballahi wa itrati ahla baiti. Yake cewa kun manta? Fa in saddaqtumuni, in kun gaskata kun tuna wannan abin da na faɗa, bima aqulu wa huwa alhaqu, gaskiya ne, fa wallahi ma ta'ammatul kaziba, ku sani ban taɓa ganganta ƙarya ba tunda na san ƙarya ƙarya ce. Tunda na riga na buɗi baki na fara magana na san ƙarya ƙarya ce daga masu mun tarbiyya ma'asumai alaihi salatu wassalam, to ban taɓa ganganta yin ƙarya ba har zuwa wannan ranar ta 10 ga watan Muharram ta shekara ta 60 bayan hijira da kuke shirin aikata wannan mummunan aikin a kaina. Don haka wannan abubuwan da nake faɗa, ku je ku yi tunani a kawo kanku, kuma ku sama wa kanku fursa yar dama takaitacciya, ku yi tunani kafin ku aikata wannan ɗin. In kuna da rabo ku juya ku koma, in kuma ba ku da rabo to wannan ya rage naku. Ni dai ba ni da asara, in tafi yanzu ne, in tafi in je in haɗu da ahlul bait, kakanni na manzo da sauran ahlul bait alaihi salatu wassalam, ko kuma ku ƙyale ni in ci gaba da isar da saƙon Allah. Ni dama duk cikin biyu ne, kowanne ya faru a kaina ni nasara ce. Saboda yanayin lokaci, yan uwa, za mu takaita a nan, sai a shiri na gaba insha Allah za mu ji abin da Abi Abdullahi al-Husaini alaihi salatu wassalam ya gama tattaunawa, ya gama jan hankalinsu, sun ji ko ba su ji ba, yaya abubuwa ya fara fafatawa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.